Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha.
Gwamnatin Nijar ta fara karɓe kadarorin jam'iyyun siyasa bayan rushewarsu. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta fara karɓar dukkan kadarorin 'yan siyasa da suka mallaka a ƙasar bayan matakin rushewarsu da aka ɗauka a baya. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar hukuma da ta umarci dakatar da ayyukan jam'iyyu tare da rufe ofishinsu. Kadarorin da suka hada da ofishi, motoci da filaye na daga cikin abubuwan da gwamnatin ke karɓa a hukumance. Wannan mataki ya biyo bayan zargin cewa wasu daga cikin jam'iyyun siyasar na gudanar da ayyuka masu barazana ga tsaron ƙasa da zaman lafiyar al'umma. Gwamnatin soji ta jaddada cewa wannan mataki na daga cikin shirinta na gyaran tsarin siyasa da tabbatar da tsaro, tare da sake fasalin shugabanci da zai amfanar da al'umma gaba ɗaya. Sai dai wannan matakin ya ci karo da ra'ayin wasu 'yan ƙasa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ke ganin hakan na iya kawo cikas ga dimokuraɗiyya da 'yancin faɗar albarkacin baki a ƙasar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.